Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin ƙanƙanin lokaci sabo ya shiga tsakanin Jidda da matar mai yawan fara'a. Da taimakon ta Jidda da ke kewar 'yan uwanta ta ragu a zuciyarta. Ubangiji ya sauke su lafiya inda jirgin su ya sauka a Jidda. Ita dai Jidda tana ta tsarkake sunan Allah a zuciyarta. Lallai duniya akwai abubuwan kallo, gaba ɗaya sai ta koma cikakkiyar baƙauyiya zam. Shi kansa Uncle Yahaya sai tsarkake sunan Allah yake yi. Yau ga shi sanadin ɗiyar Zumi ya zo inda bai yi tunani ba, don shi bai taɓa zuwa Makka ba. Jiya yana ƙara ƙaunar Jidda har ƙasa ransa. Wato zumunci babban abu ne da mutane ke wanfartar da shi bisa ga son zuciya. Da mutane za su natsu su fahimci muhimmancin zumunci da sun riƙe. Shi dai babu abin da zai ce ma Allah sai godiya. Abin da ya ba mu Jidda mamaki, ashe matar da suka haɗu a jirgi tafiyarsu ɗaya, sai da suka shiga motar da ta zo ɗaukar su. Sannan Jidda ita ma ta ga ta shiga. Cikin murmushi matar ta ce, kin yi mamaki ko? Na ɓoye miki ne dama don na baki mamaki. Fuskar Jidda ma ɗauke da murmushin take faɗin, ai ko anty kin bani, na kuma gode. ‘Yar dariya suka yi wadda ta saka su Malam Mustapha kallon su. Jidda da tun ɗazun dauriya take da zaman su kusa da ita. Ta yi ƙasa da kanta tana ta karanto sunayen Allah domin neman sassauci da ƙarfin zuciya. Ku fa mata inda kuke burge ni akwai saurin sabo, cewar Malam Mustapha idonsa a kan matar. Matar ta yi murmushi cikin wani salo mai nuna tsantsar so da ƙauna ta ce, shi ya sa kuma zumuncin mu ke da ƙarko. Jidda dai da su Uncle Yahaya suna jin su, a haka suka ƙarasa Makka. Sun isa wani ƙayataccen waje wanda Jidda ke kyautata zaton hotel ne don yana da matuƙar girma. Wanda ya ɗauko su ne ya yi musu rakiya har ciki inda aka tanada musu masauki tun kan su iso. Abin ya ƙara burge Jidda sosai. Ita da matar nan ɗakin su ɗaya, Uncle Yahaya da Malam Mustapha ma ɗakin su ɗaya. Gaba ɗaya Jidda ta ma kasa cewa komai game da haɗuwar ɗakin, sai kalle-kalle take. Matar ta yi murmushi tana kallon ta, duk da ni ma wannan ne zuwa na Saudiyya na farko, na lura kin fi ni ƙauyanci ƙanwata. Hannu Jidda ta saka tana rufe fuskarta don ta ji kunya. A haka ta ce, anty, abin ne akwai ƙayatarwa gaskiya, mahaifar manzon Allah ta haɗu. Duk iya hasashenka sai dai ka yi, amma tabbatarwa sai ka zo ciki. Wannan gaskiya ne ƙanwata. Allah dai ya sa mu dace. Yanzu je ki fara shiga wanka dai. To anty. Sosai Jidda ke jin daɗin kasancewa da matar, duk da kasancewarta 'yar gayu, hakan bai sa ta nuna ta fi ta ba. Ga shi ma ta girme ta, don ko anty Nafisarsu ma za ta iya girma. Amma anty Zulai ita ma za ta iya girmar ta. Ƙanwata, muna tare awanni masu yawa amma ba mu san sunan juna ba. Ni sunana Siyama, matar malaminku Mustapha. Sosai Jidda ta ɗan waro ido waje, la anty, dama ina tare da matar malam ce, amma kina da kirki wallahi. Dariya sosai Siyama ta yi, ina fata kun gane ƙanwar Aliyu, kafin ta ce, ƙanwata kina da abin dariya wallahi, ke ya sunanki? Sunana Jidda anty. Masha Allah, ashe ma mamana ce ni. Murmushi Jidda ta yi kawai bata ce komai ba. Kasancewar Siyama da Jidda sai ya ɗauke mata kewar 'yan uwanta da ummanta. Duk da ƙasan zuciyarta na begen su, dandana suka saki jiki da juna. Har ma hakan ya ba ma Malam Mustapha da Uncle Yahaya mamaki. Washegari Malam Mustapha da wasu manyan malamai 'yan Najeriya suka zauna da Jidda. Abin ya bata mamaki don ta zata fa su kaɗai ne suka zo, ashe har da malamin nan da ta taɓa gani a taron ƙara ma juna sani na Abuja, wato Malam Abdulra'uf. Tsuma jikinta ya yi ta yi ganin su duk maza ne a wajen, amma haka ta dake tana karanto duk addu'ar da ta zo gare ta. Sauƙinta ma ɗan nesa da su ta zauna, duk da AC da ke wajen sai zufa take yi. Malam Abdulra'uf ne kawai ya lura da halin da Jidda ke ciki, don haka sai ta ba shi tausayi sosai. Tambayoyi suka yi mata domin ƙara tabbatar da nagartarta, inda ta yi kuskure su yi mata gyara da faɗaɗa mata bayani akan abin. Duk kuma yadda abin zai iya kasancewa sun mata bayani tare da addu'ar neman dacewa.
Jidda ta nutsu sosai domin kuma fahimta, alhamdulillah kuma ta fahimci kaso mafi yawa a ciki. Inda kuma bata fahimta ba sosai takan kuma tambaya. Sun yi zama kusan na awa 2 da Jidda, wanda ikon Allah ne kawai ya bata damar kasancewa zuwa wannan lokacin ba tare da samun matsala ba.
Dan ma Malam Abdulra'uf da ya ga sosai take a takure ya mata addu'a cikin ruwa ya bata ta sha. Shi ne ma ta kuma samun nutsuwar zaman wajen. Bayan sun kammala zaman aka ɗan yi hotuna kafin su fito suka rankaya masallaci. Ai tuni Jidda ta fara hawaye ganin ta gaban Ka'aba. Tashin farko addu'ar shiriya ta fara ma mahaifinta, sai ummanta da Uncle Yahaya. Kafin nan 'yan uwanta. Ta ɗaura da addu'ar fatan Allah ya ba su mazaje na gari ita da 'yan uwanta da dukkan al'ummar musulmi. Ba su bar masallaci ba sai la'asar don a can suka haɗu da Siyama da Uncle Yahaya. Ranar musabaƙa. Yau da su Jidda suka cika kwana 2 a Saudiyya ne ta kasance ranar musabaƙar da ta kawo su. Tun da safe suka tafi Riyadh inda taron zai gudana. Duk yanda zan fasalta muku abin ba za ku fahimta ba amma kowa ya ƙiyasta a ransa. Taro ne na taurarin al'ummar musulmai, dole ne ka ganka a wajen ka ji ƙwalla ya cika idonka. Addinin Islama addini mai nagarta da aminci, duk wanda ya tsinci kansa a ciki ya gode ma Allah. Sai Jidda ta ga baƙaƙe 'yan tsirari ne a wajen, sai ma ka yi duba na tsanaki za ka iya zazzaƙulo mu. Babu yaren da kake ji a wajen yana tashi sai Larabci. Su Jidda matan an killace su a wani glass da za su iya kallon komi ke gudana a wajen. An kuma kai musu abin da za su ringa jin magana shi ma. Babu ruwansu da mazan. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Jidda ba, duk da dai tsoro ne fal ranta. Don ita yaren Larabawan nan sun tsorata ta. Tana tunanin anya kuwa za ta iya kai labari a ƙasar nan? Anya kuwa za ta iya kai labari a gasar nan? A ƙasashen Afirka gaba ɗaya ƙasa kusan 5 ce ta halarci taron, sauran duk yankin fararen Larabawa ne da wasu ɗaiɗaikun ƙasashen Turawa. Tun Jidda na ɗari-ɗari da 'yan matan kusa da ita har suka janye ra'ayinta ta fara tanka musu. Duk da Larabcinta bai kai nasu ƙwarewa ba tana ƙoƙari ita ma. Tuni hirar ilimi ta ɓarke tsakaninta da su Ummu Sulaim, sai hotuna suke musu. Jidda ba ta taɓa damuwa da rashin waya ba sai yau. Sai ta ji ina ma ita ma tana da ita ta ɗauki hotunan domin tarihi. Tunaninta ne ya katse jin an kira sunanta. Ɗago kanta ta yi ta kalli Anty Siyama. Anty Siyama ta miƙa mata. Anty, me ya faru? Ajiye miki zan yi? A'a, ke ma ki ɗauki hotunan ko don tarihi. Godiya Jidda ta yi mata sosai yayin da tuni Anty Siyama ta juya ta fita wajen da su ma aka tanadar musu kusa da su Jidda. Suna tsaka da hotunan su wata sassanyar murya da ta fara jin ƙira'ar Alƙur'ani ta daki kunnuwansu. Kusan duk a tare suka kalli wajen. Dan da hankalinsu duk baya wajen shi yasa ba su san hidimar da ake ba. Mamaki al'ajabi mai girma ya kama Jidda ganin mamallakin wannan murya ya fito ne cikin jinsin baƙaƙe irinta. Sosai ta shagala da kallonsa, karatunsa na ratsa ta da ƙara mata nutsuwa. Bata ma san sanda ta fara masa bidiyo recording ba kamar yadda sauran mutane ke ta yi. Ga wajen ya yi tsit, ba ka jin sautin komai sai na fitar muryar Sheikh Aliyu Abdulra'uf Maina. Abin burgewa da alfahari ga duk wani mai alaƙa da wannan tauraro. Sai da ya kai ƙarshen Suratul Ahzab sannan ya dakata yana share ƙwallar da ta cika idonsa saboda yana karantawa zuciyarsa na fassara abin da surar ta ƙunsa. Haka ma masana a duniyar ilimi suna sauraron sa da fashin baƙi a zukatansu. Sai da ya ja doguwar addu'a kafin ya koma ga mazauninsa, mutane da yawa ya burge su da jin ƙaunarsa. Mahaifinsa kam shi kaɗai ya san yadda yake jin ɗimbin ƙaunar Aliyu a ransa. Dukkanin burinsa akan ilimin 'ya'yansa Aliyu ya cika masa shi. Taro ya ci gaba da gudana bisa bigiren abin da ya tara mutane don an fara gudanar da gasa cikin nutsuwa. Wajen tsit yake baka jin komai sai sautin karatu da kuma gyara da su Aliyu ke yi ma yaran don su ne alƙalan musabaƙar. Lokacin da aka ambaci Najeriya sosai cikin Jidda ya juya da ƙyar ta iya janyo numfashi. Dan karanto addu'a sannan ta sami miƙewa zuwa inda kowa ke zuwa ya zauna. Tunda ta fito ya kafe ta da kallo ta ƙasan ido, tashin farko ya bata maki 100% a ɓangaren tafiyar nutsuwa. Har ta ƙaraso wajen yana kallon ta amma ba za ka taɓa fahimtar hakan ba sai shi da yake yi. Cikin harshen Larabcin Balaraben malamin ya fara tambayoyi kafin ya bata izinin tsunduma ga abin da ya ajiye su. Sura kawai ya zaɓo mata a cikin Alƙur'ani tunda ta ce ta sauke a hadda ma.
Sai abin da ba a rasa ba. Aliyu da ya ɗauke kansa kamar ba shi ne ke mata kallon ƙasan ido ba ɗazun, yana sauraron su. Jin surar da Sheikh Muhammad Ali ya cafko mata sai da ya ɗan ɗago kai ya kalle su. A ransa kuwa yana ayyana shi kenan sun faɗi, dan shi fa bai tabbatar da yarinyar nan za ta iya wani abun ƙwarai ba, dan sanyinta ya yi yawa. Tunaninsa ya katse lokacin da nitsatstsiyar muryarta mai zaƙi da sanyi ta fara karatu cikin Suratul Al-Furqan kamar yadda aka ba ta umarni. Wani irin sanyi da nutsuwa suka ratsa zuciyar Aliyu, ya lumshe idanunsa yana mai fassara ayoyin daki-daki. Guri ya yi tsit, ita kawai ake saurare. Ita dai Jidda kanta na a ƙasa, ba ta kallon kowa a cikinsu, karatunta kawai take, idanunta na zirarar da hawaye. Ba ta tsaya ba sai da aka dakatar da ita aka kuma ɗauko mata wata surar. Hawayenta ta share, jikinta na ci gaba da tsuma, ta fara karanto Suratul Al-Hujurat. Nan ma ta yi nisa sosai aka kuma tsaida ta. Ta koma Suratul Al-Mutaffifin, aka sake maida ta Suratul Al-Ma'arij. Yanzun kam sosai Jidda take kuka a wannan sura ta Al-Ma'arij saboda abin da take magana a kai na azaba ga waɗanda suka bijire ma gaskiya da ni'ima ga masu riƙo da gaskiya. Tsoratarwa da ranar hisabi da sakamakon kowa. Sai da ta kai har ƙarshen ta sannan aka maida ta Suratul Az-Zumar. Nan ma ta yi nisa aka tsaida ta aka dawo da ita Suratul Al-Ibrahim. Tana yi dai tana shartar ƙwallonta aka kuma maida ta Suratul Al-Imran. Daga nan aka tsaida ta, hankacif ɗin gabansa ya miƙa mata ta 'yar ƙofar gilas ɗin da ta raba tsakaninsu ta karɓa, yayin da idanunsu ya shiga cikin na juna. Cikin faɗuwar gaba ta yi saurin janye nata tana jawo numfashi da ƙyar. Wani ƙamshi mai daɗi ya daki hancinta lokacin da ta kai hankacif ɗin kusa da fuskarta. Idanu ta lumshe a hankali ta furta "Masha Allah." Sai da ta goge fuskarta fes duk da hawayen na ci gaba da zubowa kafin ta miƙa masa. Kansa ya girgiza mata yana ɗauke kansa. A kan leɓɓanta ta furta "Jazakallahu khairan." Ya amsa da amin shi ma a saman leɓɓansa don yana kallonta ta gefen idonsa. An fara mata tambayoyin da duk suka kamata har ma a cikin wasu littattafan daban. Cikin amincin Allah tana ba da amsa yadda ya kamata. Duk sanda Sheikh Aliyu zai ma Jidda tambaya sai idonsu ya shiga na juna, sai dai kowanne ya yi saurin janyewa. Daɗi sosai ya cika wakilan Najeriya irin su Malam Abdulra'uf da manyan malamai. Sarkin Musulmai da sauransu saboda jin yadda Jidda ke amsa komai daki-daki. Kurakuran da ake samu daga gare ta ƙalilan ne waɗanda ba a rasa ba. Bayan an gama da Jidda aka ci gaba da kiran ɗalibai. Sai da kowa ya sannan aka tashi, sai kuma an tantance waɗanda suka tsallake. Washegari Jidda ta samu nasarar shiga cikin ƙasashe bakwai waɗanda suka tsallake. A ranar ma Jidda ta sha kuka wajen yin nata. Washegari again nan ma aka kuma fafatawa da ƙasashe uku da suka tsallake. Da ƙasashe uku da suka tsallake, ciki har da Jidda mai wakiltar Najeriya. Ran da aka yi na ƙarshe ba ƙaramar cika wajen yayi ba, don har da sarkin Saudiyya da wasu manya-manyan mutane da duniyar Musulunci ke ji da su, waɗanda muke jin sunayensu a bakunan malamanmu da littattafai na addini da suka riske mu. A yau kam ba ƙaramin ruɗu Jidda ta shiga ba saboda tambayoyin su Aliyu ke zaƙulo masu. Saboda tambayoyin da su Aliyu ke zaƙulo musu masu wahala da tsunduma ƙwaƙwalwa cikin dogon nazari. Kasancewar an fara da wuri kuma ƙasashe uku ne kawai suka fafata, sai aka gama da wuri. Najeriya ita kaɗai ce ta kai wannan mataki a yankin Afirka. Bayan kammalawa su Jidda manyan malamai suka koma bayan fage domin tantancewa, yayin da a wajen taro aka ci gaba da gudanar da lectures masu ratsa jikuna da duniya gaba ɗaya. Ba a samu nutsuwar sanar da sakamako ba sai bayan sallar zuhur, kowa dai kunnensa a buɗe yake da fatan ƙasarsa ta zo na farko. Waje ya yi tsit, an zuba ma manyan wajen idanu da ke magana ƙasa-ƙasa. An kira Azra Asin mai wakiltar ƙasar Turkiyya wadda ita ce ta zo na uku. Gaba ɗaya wajen ya ɗauki kabbara, Azra ta fita inda ake buƙatar ganinta. Bayan jinjina da yaba mata da addu'ar fatan alkhairi a gare ta aka ba ta kyautar da ta samu da kyautar nasarar da ta samo ma ƙasarta. Gaban Jidda na ta faɗuwa da waswasin ta farko ce ita ko ta biyu. Tunaninta ya katse lokacin da ake shelanta kiran sunan Arwa Sayyad mai wakiltar ƙasar Saudiyya wadda ita ce ta biyu. Ita ma dai ta sami kyaututtukan da suka fi na Azra tare da fatan alkhairi, inda 'yan Saudiyya suka yi murna duk da sun yi burin zuwa na ɗaya su ma. Jikin Jidda duk ya yi sanyi a zatonta ko an cire sunanta ne.
Sai ta jiyo ana ƙwala kiran sunan Jidda Zakari Yaro, Najeriya. Sosai jikinta ya hau rawa, sai da taimakon Ummu Sulaim da suka zama ƙawaye ta iya miƙewa. Tafiya take tamkar za ta faɗi saboda sassarfa da idanun mutane. Ga lalurar ta ta tsoron kasancewa muhalli ɗaya da maza. Dan ma Ubangiji ya sauƙaƙa lamarin. Da ƙyar ta iya ƙarasawa gare su. Doguwar addu'a da jinjina ga Jidda da iyayenta da malamanta da ƙasarta sosai aka yi, kafin a damƙa mata kyautar nasararta da kuma kyaututtuka da malamai daban-daban waɗanda suka fito a ƙasashe daban-daban da manyan attajiran da suka halarci wannan gagarumar musabaƙa. Kuka kawai Jidda ta sakar musu har da shashsheƙa, inda mutane da yawa suke taya ta, musamman ma mu 'yan Najeriya da muke cikin farin ciki. Aliyu da ke murmushi ya saka handkerchief ya ɗauke hawayen da suka cika masa idanu, haka ma Uncle Yahaya. Su Malam Mustapha, Malam Abdulra'uf, Sarkin Musulmai da sauran malamai da suka halarci taron 'yan Najeriya duk suna tare da tsantsar farin ciki. Anty Siyama ji take tamkar ƙanwarta ciki ɗaya, daɗi duk ya lulluɓe ta. Abubuwa sun ci gaba da gudana kafin taro ya tashi lafiya, masu murna na yi, masu kuka na yi. A ranar su Jidda suka baro birnin Riyadh zuwa Makka. Kowa sai ji yake da Jidda, sai nan nan su Malam Abdulrauf suke yi da Jidda. Yayin da daɗi ya cika ta, ga ta ga sarkin musulmai da manyan malamai na ƙasarta da take jin labarinsu ko jin wa'azinsu a rediyo ko TV. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Da fatan ku ma za ku kawo kyaututtukan su domin na miƙa wa Jidda.